Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq, kashi na 11. Futuha na shiga bedroom ɗin ta ajiye ice cream ɗin saman durowa, don baki ɗaya ice cream ɗin ya fita a ranta. A duniya babu abin da ta tsana kamar mai kyau yayi nesa da ita, ita kanta har mamakin hakan take ji. Haka ta ja jiki ba ƙwari ta ida cire school uniform ɗin tare da shiga ban ɗaki ta sheƙa wanka ta fito. Bayan ta tsaya jikinta ne ta bi jikin nata da mai mai ƙamshi ta shafe jikin nata. Tana cikin shiri ne da alama ta shiga ɗakin Momi, tana cikin shiri ne da alama fita za ta yi. Futuha ta ƙarasa da sauri gabanta. Cikin fara'a ta amsa wa Mafutuha salamar ta tare da cewa, "Momi, fita zaki yi ne?" Futuha ta faɗa tana kallon Momi. "Eh wallahi, zani gidan Ammu ne. Dama yanzu nake cewa ko zaki raka ni ne." Dan murmushi Futuha ta yi, ita ma tana son zuwa wajen Ammun. Amma tun da ta zo sau biyu ta taɓa zuwa, gashi tana son ganin Basma. Amma assignment ba zai bari ba, gashi malam anjima zai zo. Ta ce, "Momi, kin manta yau Wednesday?" "Oh, haka ne fa, na manta shaf, ashe fa kina da karatu yau ko? To shikenan, zuwa gaba ma je mu. Kuma wallahi Momi ina son zuwa, Basma har ce min take yi bani da kirki bana zuwa wajenta." "Ai ta faɗa duk zariyar da suke yi miki ba kya zuwa musu, ke ma kin fara koyan halin uncle din naki." Dan murmushi Fituwa ta saki mai cike da jin daɗi, ita dai duk abin da za a ce daga mai kyau so take yi ta ji an faɗa. "Momi ai baya son yawo ne uncle, shi yasa ke kuma sai kika biye masa ko? Zumunci fa ba abun wasa ba ne ba." Momi ta karasa zancen tana ɗaukar jakarta da kusan a tare suka fito. Jidda tana zaune a falo tana kallon cartoon, ganin kaka yasa ta tashi da sauri tana cewa, "Kaka, zan bi ki dan Allah." "Kin ga yau malam zai zo, kin ji ko Jidda?" Zumburo baki Jidda ta yi tana son yin kuka ta ce, "Dan Allah kaka, ki je da ni." Futuha ta ce, "Kin ga, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ji Jidda?" Daga mata kai Jidda ta yi ba don taso ba, har bakin mota suka raka ta kana suka juyo. A daidai bakin ƙofa suka ci karo da Sadiq yana sanye da tirikwata da bakar riga, da alama game za shi. Kawai da kai Fituwa ta ita ala dole fushi take yi da Sadiq. Murmushi yayi tare da daga Jidda sama yana yi mata wasa tana dariya. Ko kallon inda Fituwa take bai yi ba saboda ya lura yau rigima take ci. Rabawa ta yi ta gefensa za ta wuce, ta cika dab kiris take jira ta fashe. Ruko hannuwanta yayi, hakan yasa ta tsaya cak a wajen. Ta kasa ƙwace hannun nata sai bin shi take yi da kallo. Adadin da ya a ƙasa yana aje ta kamar jira take yi ta cikin gida da gudu. Fusko Fituha yayi ta faɗo saman faffaɗan ƙirjinta har tana jin bugun zuciyarsa. Lamo ta yi a ƙirjin nasa, idanuwan ta limshe. A hankali ya ɗago haɓarta yana kallon idanuwan nata da suke limshe tare da ware su kan Fituha. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Fushin na menene um?" Dan bata rai ta yi tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa tunda bai san fushin me take yi ba. Dan matse ta yi da ƙarfi ta saki yar ƙara ta fara matsar ƙwalla kamar jira take tana bin sa da idanuwanta. Cikin tattausan murya Sadiq ya ce, "Daga na ce zan yi tafiya sai fushi Fituha? Kwana 3 fa kawai zan yi, kin ji ko?" Turo baki ta yi tare da cewa, "Ni ba fushi nake yi ba." "To me kike yi?" "Ba komai." "Okay, tunda ba fushi kike yi ba, please dan Allah ki haɗa min kayana, na rasa kayan da zan saka. Kin riga kin shagwaba uncle da yawa." Dan zumburo baki ta kuma yi mai cike da shagwaba ta ce, mai shige da shagwaba Sadiq ya ce, "Please kar ki ce ba za ki yi ba." "Zan yi mana, kin yi alƙawari?" "Na yi alƙawari." Murmushi yayi tare da cewa, "Yau wasannin ki yarinyar kirki." Bayan ta kammala haɗa masa kayan sannan ta kalli agogon da ke manne a ɗakin, kusan ƙarfe 4:30. Sauran fitowa ta yi daga fat ɗin ta wuce zuwa ɗakin gadonta, ɗauro alwala ta yi tare da gabatar da sallah. Tana gamawa ta ɗauko alƙur'anin ta saboda yau Laraba. Alƙur'ani kawai suke yi tare da jawo hijab ɗin Jidda tun a falo ta zura mata suka fito a tare. Lokacin har malam ya zo, karatu suka yi sosai inda malam ya yi musu ƙarin bayani akan hadisi. Sai gab da magariba suka shigo cikin gidan. Alwala kawai suka gabatar tare da yin sallah. Bayan ta idar ta tsaya yin lazimi sannan ta yi ma Jidda assignment ɗinta. Kiran sallar isha ne ya tashe su. Bayan sun gabatar suka fito falo suka yi dinner sannan kowa ya wuce bedroom ɗin shi saboda sun gaji likis. Sallar asuba fituwa ta yi tare da yin wanka, mai kawai ta shafa tare da sa yar doguwar riga iya gwiwarta sannan ta fito daga bedroom ɗin dan Jidda ta shiga ta yi mata wanka tare da shirya ta cikin uniform sannan ta bar ɗakin. Gidan ta shiga cikin sallama, Baba Jummai na ta jera fanke. Gaishe ta Fituwa ta yi cikin fara'a ta amsa sannan suka gaisa da Rabi'a. Buɗe fridge ta yi ta fiddo cikin kayan cikin rago ta gyara ta ɗaura kan wuta tare da zama tana taya su Baba Jummai aiki. Sai hana ta suke yi amma ta ki, sai da farfesun yayi ta juya a kula tare da haɗa kofi ta sa a faranti. Direct part ɗin Sadiq ta yi a hankali ta murɗe ƙofar falon, ba kowa. Aje farantin ta yi a saman ɗan tebur ta nufi bedroom ɗin. Tsaye ta hango Sadiq yana ƙoƙarin saka maɓalli a hannun shi. Sallama ta yi tare da gaishe shi, cikin fara'a ya amsa sannan ta ƙaraso ta amshi hannun nashi tana ƙoƙarin taimaka masa. Suna cikin yin hakan ne Jidda ta shigo da gudu tare da cewa, "Daddy na, amma Daddy zaka yi min tsaraba idan ka tafi ko?" "Ƙwarai da gaske Jidda ta, zan miki tsaraba." Washe baki ta tare da cewa, "Anti Fituwa, ke ma ki faɗa wa Daddy tsarabar da zai yi miki." Murmushi ta yi tana kallon Sadiq kamar yadda yake kallon ta, tace, "Duk abin da Daddy yake so shi nake so yi min tsarabar sa." Kallon ta Sadiq yake mai cike da so da ƙauna, sannan ya zauna a saman kujera. Ta jawo ta zuba masa kula ta jawo ta zuba masa farfesun kayan cikin, saboda Sadiq mutum ne mai son farfesu, shi yasa Fituha kullum sai ta yi masa don ta faranta masa. Bashi farfesun ta fara yi yana sha, Jidda ita ma tana bashi, haka suka ringa yi har sai da suka ƙoshi sannan suka tashi. Fitowar ta falo yayi daidai da fitowar su Momi da Abba, cikin nutsuwa ta gaishe su. Tunda Sadiq ya tafi su da suke missing ɗin shi, Momi har mamaki suke bata. Bata ko yar rahan nan da suke yi yanzu duk gaba ɗaya sun daina. Idan kaga suna raha to Sadiq ne ya kira waya, haka shi ma can cike yake da kewar su, inda yake jin kamar yayi wata baya tare da su. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah, yau kwanan Sadiq 5, kuma yau ne ranar dawowar shi. Zo ka ga murna a wajen su Fituha, sai zuba rawar kai ake yi. Momi sai danta take yi, dan yanzu Fituha ta tashi daga yar aiki, dan tuni Sadiq ya yanta ta. Duk wani abincin da Sadiq ke so Fituha ita da kanta za ta masa, sannan ta jera a dining. Bedroom ta shiga tare da yin wanka, kaya ta fito ta rasa wanda za ta saka, duk wanda ta fito da shi sai ta maida. Can ta hango wata jan riga mai stone. Aje ta yi a gefe ta tsantsara kwalliya, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sannan ta zura rigar, masha Allah. In dai maganar kyau ake, Fituha ta kai. Jidda ta shigo da gudu ita ma sanye da gown pink, ta ce, "Anti, Daddy ya dawo." Waigowa ta yi tare da yin fari da ita cike da zakuwa suka fito a tare. Shigowar Sadiq falo kenan su Fituha suka fito, kallo Sadiq ya bi su da shi mai cike da so. Rugawa suka yi a tare suka rungume shi, Sadiq ya saki dariya kamar yadda su ma suke cike da farin ciki. Ya ce, "Za ku kada ni." Momi da ke saukowa daga saman bene dariya ta saki tare da cewa, "Sadiq, kai da yaranka kuna cikin kun cika drama wallahi." Murmushi Sadiq ya yi tare da rungume Momi din a taƙaice. A taƙaice dai duk wannan girki da Fituwa dai sai da Sadiq ya ci, inda yake binta da kallo ganin ta ƙara girma kamar ba ita ba. Bayan ya huta ya fito da tsaraba ya ba mu Fituha iPhone 6 waya, daɗi da murna wajen Fituha ba a magana. Jidda kuma wata waya ya siyo mata mai shegen kyau ta wasan yara tare da teddies ɗin da ta ce. Haka suka dinga zuba murna bakinsa har kunne. Bayan shekaru 2, wata kyakkyawar matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekara 15 ba ta rugo da gudu daga saman bene. Gudu take yi amma komai na jikinta amsawa yake yi. Sanye take da tirikwata sai riga fara mai gajeren hannu, tana sakin murmushi mai ƙara fito da tsallan kyanta. Bangaje mutumin da ta yi ne yasa ta tsayawa cak. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Sorry," tare da rabawa ta gefensa ta wuce. Mutuwar tsaye Majid ya yana binta da kallo, jin wani abu ya harbi zuciyarsa a lokaci ɗaya, kafaɗarsa ya ɗaga tare da sakin murmushi. Ya bi saman benen da kallo yana ayyana yadda ya ganta. Waigowa ya kuma yi ko zai ga yarinyar, amma babu alamar mutum. Sauke ajiyar zuciya ya sannan ya wuce. Sama ya haura da red part ɗin Sadiq ya wuce, a hankali ya murɗa ƙofar ya shigo. Sadiq na zaune saman kujera yana kallon labarai, cikin sallama ya ƙaraso. Amsa masa sallamar yayi tare da aika masa hararar wasa ya ce, "Sai yau zaka neme ni dan ka raina ni?" Dariya Majid ya saki tare da cewa, "Sorry." Ya zauna yana cewa, "Ni dai yanzu ba wannan zancen ba, wace ce na gani yanzu kamar daga part ɗin nan ta fito?" Gaban Sadiq da ya yanke ya faɗi, kakaro murmushin ƙarfin hali ya ce, "Fituha ce." "Yaushe Fituha ta zama haka ne?" "Okay," Majid ya ce tare da cije bakinsa yana ayyana wasu abubuwa a ransa. Bayan ya raka Majid, ko da ya shigo part ɗinsa a falo ya zauna tare da lumshe ido, wani irin ɓacin rai na damun shi kuma gashi ya rasa dalilin haka. Dabashin da aka yi ne ya sa shi ware idanuwansa. Fituha ce tsaye da plate a hannunta, cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Uncle, please ka karya, ko ma wane ne. Dan Allah ka bari, ko ma waye ya ɓata maka rai ka yi haƙuri, bana son ganin ka a cikin wannan yanayin." Ta ƙarasa zancen tare da zama tana miƙa masa plate ɗin. Amsa ya ajiye a gefe yana kallon Fituha kamar mai neman wani abu a fuskarta. Can kuma ya kau da kai tare da cewa, "Zan cikin ji, tashi ki je, bana son magana ne." Ya faɗa haka yana lumshe ido. Fita ta zo a lokacin yayi daidai da shigowar Majid, bigewa suka yi da junansu ganin ya kuma dawowa. "Oh," Majid ya ce ma Fituha, kana ta yi baya. Wai kuwa Sadiq yana kallon sa, wani miyo mai ɗaci ya haɗiye. Dariya Fituha ta saki tare da cewa, "Sorry, uncle." Majid ya ce, "Tunda na zo gidan nan kike burge ni. Tunda na zo gidan nan kike buge ni har sai da kika buga zuciyata." Ta zaro idanuwa waje. Fituha tana ɗan dunkula bakinta tare da cewa, "Kai uncle, babu ruwa na." Ta faɗi zancen tana ƙarasa fita duk da bata gane nufin Majid ɗin ba. In sai idan Sadiq yayi yana mai dunkule hannuwansa, lokaci ɗaya jijiyar kansa ta taso yana mai da numfashi sama sama. Majid ne ya dafa shi. Lumshe ido ya a hankali yana jawo nutsuwarsa, zagayowa ya zauna tare da cewa, "Babban mutum, ina tunanin ka daina zafin ran nan naka. Ashe har yanzu kana yi? Wai mama ya ɓata maka rai haka ne? Ban sani ba. Kawai bana cikin yanayi mai daɗi ne shi yasa. Me kamanta har ka dawo?"
Ok, na manta wayata ne, ya faɗa haka yana dariyar shakiranci. Bulan kujerar Sadiq ya wurga wa Majid tare da cewa, "Wallahi ka raina ni. Duk rashin mutuncinka baya tashi sai nawa." Dariya Majid ya saki tare da cewa, "Ka san me Amma ta ce?" "A'a, sai ka faɗa." "Ta ce wallahi next meeting da za a yi, idan ba mu fito da mata ba, wallahi auren dole za a yi mana. Ni dai na yi mata, kwanan nan za ku ganta. Kuma kai ban sani ba, kana nan kana ruwan idon naka." Dan taɓa baki Sadiq yayi tare da cewa, "Ba wani ruwan ido, har yanzu ban ga wata ta dace da ni ba ne ba shi yasa. Ko za ka yi bayani sanda Amma za ta kwaso maka yar ƙauye." Dariya yake yi Sadiq tare da ɗaukar remote yana canza tasha. Washe gari bayan sun tashi daga makaranta, direct gidan Anti Bilki ta nufa. Tana isowa da gudu Hanan ta rungume ta tana cewa, "Kai, amma na ji daɗi wallahi, kin cika alƙawari." Gaishe da mami ta yi da ke zaune a falo tana kallo, sannan Hanan ta ja ta bedroom suka baje suna ta zuba hira cikin jin daɗi. Kai ka ce ƴan uwa ne yadda suke nuna ma junansu so. Motar Sadiq ce ta kunno kai cikin unguwarsu, direba na ja shi kuma yana baya. Motar Majid ta wuce su. Gyaran murya Sadiq yayi, "Waccan motar kamar ta Majid." "Yallaɓai, ita ce ai, ɗazun da na zo ɗaukar Futuha, Hajiya ta ce min ai Majid ne zai kai ta. To kila sun dawo ne." Ras ras ƙirjin Sadiq ya ba da wani ƙululun baƙin ciki. Har yana jin gaba ɗaya ya kasa haɗiye yawo. Kusan a tare suka shiga gidan, sai da Futuha ta fito Majid shi ma ya fito. Murmushi Futuha ta saki tana ma Majid godiya. Ƙoƙarin buɗe ƙofar motar direba yake, Sadiq yayi magana cikin daka tsawa. "Kar ka buɗe," ya faɗa. Shi kanshi direban sakatarere yayi da mamakin canjin Sadiq ɗin a lokaci ɗaya. Zauna suka yi a motar, Sadiq na hango Futuha da Majid har ta yi gaba ta dawo ta ce, "Oh, na manta wayana a mota fa." Murmushi Majid yayi tare da buɗe motar ya ciro wayar ya bata tare da cewa, "Gaskiya yadda na ɗauko wayar nan ya kamata ki bani number ki." Dan murmushi ta yi tare da cewa, "Uncle, number ta?" "Eh mana, ko ba za a bani ba? Zan baka mana." Ciro wayar shi yayi da ke gaban aljihu ya bawa Futuha ta rubuta masa number ta, sannan ya shiga mota ya bar harabar gidan. Yana fita Sadiq ya buɗe murfin motar cikin zafin rai irin nasa. Idanuwansa rufe da wani irin kishi mai tsanani wanda bai san yana da shi ba sai yau. Shigar Futuha ɗakin gado ke da wuya ta ji an banko ƙofar ɗakin nata. Cikin zafin rai wagowa ta yi dan tsorace take tana kallon Sadiq. Bakin ƙofar idanuwansa sun rine sun yi ja, gaban Futuha ne ya yanke ya faɗi da ganin yanayin na Sadiq. Bata yi aune ba ya fusgo ta, ya fusge wayar da ke hannunta ya yi wurgi da ita. Har ta biki bango ta dawo ƙasa ta tarwatse. Ware ido Futuha ta yi, jikinta na rawa, riƙe da bakinta dan ba abin da baya rawa a jikinta. Tana ja da baya cike da tsoron yanayin da Sadiq yake ciki. Tana sakin kuka. Manna ta Sadiq yayi da baya ya koma mata kamar wani zaki, idanuwansa sun yi jawur kamar garwashi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Waye baki izinin fita gidan nan ba da direba ba?" Kuka Fituwa ta kuma saki, ko bakin magana ta kasa saboda tsawar da Sadiq ya daka mata. Ganin bata da niyyar bashi amsa yasa Sadiq sakinta tare da nufar ƙofar fita, ya banka ta da ƙarfi ya fita. Hatta mami da ke fat ɗinsa sai da ta ji bugun ƙofar da Sadiq yayi. Zamewa Fituwa ta yi a gurin tana sakin kuka. Ko da Sadiq ya shige fat ɗin shi, cille yayi da rigar shi, sannan ya da kashi sai kwata ya zauna tare da lamshe idanuwa yana mai da numfashi sama sama. Ware idanuwan shi yayi saboda da a rintse suke, saboda da ya rintse Futuha da Majid ne yake gani. Shafa kanshi yayi tare da cewa, "No," cikin ɗaga murya sosai. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.